To alhamdulillahi, kamar yadda ka bayyana ka faɗa, mun samu albarka a wannan noman damuna da aka yi. Kuma akwai abubuwa da yawa da ya kasance cewa ya kawo wannan abun da aka samu a ciki. Na farko shine tallafin da gwamnati ta yi ma manoma. Dan na biyu kuma inda shi kuma gwamnati ta samu ta bubbuɗe wurare kamar wajen noma, kamar wajen hanyar tsaro da aka samu manoma da yawa sun je suka yi noma. To alhamdulillahi an ɗan samu bunƙasa akan wannan noman da aka yi. Har yanzu mu mun gan abin da muka yi shi bana wannan
Abin nasarar samu.
Nasarar samun wannan abincin. To za mu ci gaba kuma za mu ƙarfafa. Kuma kamar yadda na faɗa abu ne bayani, akwai traktoci yanzu haka a wannan shekaran muna expecting tractor ya kai kamar 6,000 ma zai kai. In muka samu wa'annan kagan zai zama kuma banda mu ma da muke, jihohi ma suna da yawa. Kwanakin baya na je na ga abin da jihohi suka yi, na ga na Katsina, na ga na Borno, na ga na Kebbi, ga abin da Naja ke yi. Saboda haka abubuwa ne wanda kowa an haɗa gwiwa, an haɗa kai, kuma insha Allah za mu samu nasara a kan shi.
To amma abinci har yanzu bai sauko ba, yaushe ake sa ran abinci zai sauka?
Eh to ya ɗan dai ba abin da zai ya ɗan soko dai, amma bai soko yadda dai mutane suke tsammani ba, amma soka da ya soka. To kuma kamar yadda kai ma kai kanka kai bayani cewa akwai inda wuraren da aka samu abinci ana kaiwa waje, ana kaiwa wasu ƙasashe. To kuma ƙasar da yake in kasuwa ya zama haka kuma sai ka gan abubuwa ya zama ya ba abinci ɗan tsada. Amma kuma abin da muke mun target dama, kamar yadda muke duba kasuwa ce, farashi yana kawo abin da aka fitar a kasuwa da kuma irin demand ɗin da mutane suke da shi. To mu za mu ƙara ƙarfin wannan insha Allah.
A farkon wannan shekara an ce gwamnati za ta bari a shigo da shinkafa, amma daga baya ba a shigo da shinkafa nan, me ya faru?
Eh, wato lokacin da aka yi wannan, kafin muka kammala yin takardun aka zo aka ce to a yi, sai muka duba muka gan inda za a shigo da shi kuma lokacin da zai ɗauka a shigo da shi zai kai har lokacin da za a fara girbe shinkafa a gonakinmu. Sai muka duba muka gan cewa in muka yi haka koto zai zo ya ɓata ma kasuwanmu da kuma mutanenmu, manomanmu za su samu, ba za su samu zuciyan kuma su sake yi ba. Shine muka ce to gwanda mu bar manoman namu mu ƙarfafa musu zuciyansu, sai a ci gaba. Kuma yanzu alhamdulillahi, kuma har yanzu akwai, sai dai kawai kamar yadda ka faɗa ne, bai sauko yadda gwamnati ma take so ba. Amma ai shinkafan tana nan, amma bai sauko yadda ake so ba. To insha Allah za mu ƙarfafa wannan inda za mu taimaka ma manoman shinkafa.
A bana akwai tabbacin cewa abinci ba zai tsada sosai kamar yadda a bara ba, tsada a Najeriya?
A insha Allah, insha Allah, insha Allah. Dan abubuwa akwai matakai da yawa da muka yi wanda zai
Ko za ka ƙara mana bayani, ƙarin bayani game da yadda ingantuwar tsaro a wasu wurare na Najeriya ya sa manoma suka koma gona?
addressing wannan. To ka san wannan ba wurina ba ne, amma ni dai abin da na gani da ake yi shine manomanmu suna gaya mana cewa wuraren da lokacin da ba sa iya tafiya saboda rashin tsaro, yanzu sun je sun bubbuɗe wuraren. Wurare da yawa a ƙasashen mu can Borno da kuma irin su Katsina da sauransu, inda dama akwai ɗan issues na tsaro, yanzu an bubbuɗe wurare kuma gwamnati ne take kuma da 'yan jami'an tsaro su suke. Kuma in kuka zo aka duba kuma a budget ɗin wannan bana kuma tsaro security ya samu, shine babban abin da ya samu a cikin budget ɗin banan nan.
Yi mana ƙarin bayani akan taraktoci da kuma yadda ka ce abokan hulɗa na cigaba suna ƙara nuna sha'awa shigowa Najeriya domin a haɓaka harkar noma.
To wato kamar yadda na yi bayani, kusan duka irin 'yan kamar na waje da suke taimaka mana wajen noma sun nuna mana, sun zo sun gaya mana suna jin daɗi yadda muka ɗauka da gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu ya sa hankali akan noma.
Kuma kamar wasu su ma har sun ƙara mana, wato ayyuka da ya kamata ma ya ƙare bana, sai suka har wani ma sun ba da ƙarin shekara 2, wani kuma da ƙarin kuɗi kuma a kai. Akwai kuma sabbi da suka kawo mana wanda zai nuna mana zai ba da taimako da tallafi a jihohi guda 9. Saboda haka mu mun gani ne wannan, kuma sun faɗa mana cewa suna jin daɗin irin ayyukan da ake yi.
Najeriya na shirin noman rani, me za mu gani daban?
To mun fara dai na alkama, yanzu kuma alhamdulillahi mun ba wa mun abun nan na hekta 150,000, kuma mun gama na shi wannan alkama ɗin a cikin Disamba. Kuma insha Allah alhamdulillahi za mu gan kuma za a yi noman alkama fiye da na bara.
Tan nawa Najeriya ke shirin ke sa ran samu?
To wannan dai muna ganin kamar za mu samu kamar bai ƙasa da ton 750,000.